حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 20 a karatun littafin al-mu'taqad sahih alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wallafar al'allama Abdussalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 13 ga watan 5, hijira na da shekara 1446, daidai da 14 ga watan 11, miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna cikin al-mu'taqadu sahih fi sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aqida ingantacciya wadda ta wajaba musulmi ya kudurce game da sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Idan ba manta ba, muna shahi na 51, a can ƙarshen shahin da mala yake cewa: wa qala ta'ala wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Allah madaukakin sarki yana mai yabon sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, suka bar garin Makka suka koma Madina, wa jahadu fi sabilillah, kuma suka yi jihadi domin ɗaukaka hanyar Allah Maɗaukakin sarki, wallazina awau, da kuma waɗanda suka tattaro muhajirai, wanda suka ba su masauki, suka ba su kariya, wa nasaru, kuma suka taimaka, ula'ika, waɗannan jama'ar guda biyu, muhajirai da ansar, humul mu'minuna haqqa, su ne masu imani da gaske. Kaga wannan shaidu ne daga Allah da yake kowa sanin ɗan adam, yake cewa sahabbai muhajirai da ansar, in dai kana neman masu imani na gaskiya na hakika, to waɗannan su ne masu imani na gaske. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya ce suna da gafara, wa rizqun, da kuma arziki, karimun, mai karamci. Ga shaidun imani, ga kuma alƙawalin gafara da arziki mai karamci da Allah ya musu a cikin wannan aya. Wannan kadai ya ishi sahabbai falala da kima da daraja da mutuntawa. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yana cewa fi sahabati, game da sahabbai, mubayyinan fadla man anfaqa min qabli al-fath, yana mai bayyanar da falalar sahabbai waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kamin a yi sulhul Hudaybiya. Ya ce fatuhu ɗin nan kamin a yi buɗi, abinda ake nufi da fatuhu a nan, ya ce huwa sulhul Hudaybiya, shine sulhu da aka yi na Hudaybiya. To Allah yana bayani game da sahabbai wayanda suka ciyar da dukiyarsu da falalarsu a kan sahabban da suka zo daga baya suka ciyar da dukiyar suka yi jihadi bayan sulhul Hudaybiya. Ya ce wa qatala, kuma suka yi yaƙi. Alaman anfaka, Allah yana mai bayanin fifikon da ya ma waɗancan na harkon, alaman anfaka, kan waɗanda suka ciyar da dukiya, min ba'du, bayan buɗe, bayan sulhul Hudaybiya, wa qatala, kuma suka yi yaƙi. Ma'ana Allah ya kasa sahabbai biyu a wannan ayar: jama'a ta farko wanda sun ciyar da dukiya sun yi jihadi kamin sulhul Hudaybiya, jama'a ta biyu bayan sulhul Hudaybiya sun ciyar da dukiya kuma sun yi yaƙi. To sai Allah yake ba da labarin yana mai fifitar da jama'a ta farko wayanda suka ciyar da dukiya suka yi jihadi kamin sulhul Hudaybiya, ala man anfaqa, akan waɗanda suka ciyar min ba'du, bayan sulhul Hudaybiya, wa qatala, kuma suka yi yaƙi. Amma wa kullan minal munfiqina, kowanne daga cikin jama'ar biyu, wanda suka ciyar da dukiyarsu kamin Hudaybiya da wanda suka ciyar bayanta, qabla al-fathi, kamin fathu din, wa ba'dahu, da bayan su, da bayan shi, wa'ada Allahu aljanna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa la yastawi minkum, ku sahabbai.
Ba zai daidaita ba daga cikinku man anfaqa, sahabban da suka ciyar da dukiyarsu, min qablil fathi, kamin ayi sulhul hudaybiya, wa qatala, kuma suka je suka yi jihadi. Sai Allah ya ce ula'ika, su waɗannan wanda suka ciyar suka yi jihadi kamin sulhul hudaybiya, a'zamu darajatan, su suka yi girman daraja, min alladhina anfaqu, sama da waɗannan da suka ciyar da dukiyarsu min ba'du, bayan sulhul hudaybiya, wa qatalu, kuma suka yi yaƙi. Sai Allah ya ce amma wa kullan, dukkan tawagar guda biyu, jama'ar guda biyu, wa'ada Allahu husna, Allah ya musu alƙawalin mafi kyau wanda ita ce aljanna. Shi yasa Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata za a ba su mafi kyau wanda ita ce aljanna, wa ziyada, da ma ƙarin ganin Allah a cikin gidan aljanna. Da wannan ayar al'allama Ibn Hazm al'andalusi rahimahullah ya ce wannan ayar ta nuna dukkan sabbin aljanna ne kenan, tunda Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu alhusna, dukkan su Allah ya musu alƙawalin kyaukyawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne game da ayyukan da kuke aikatawa. Wa fi sahihaini, ya zo a Bukhari da Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. To gaga nan kuma ladabi ne da tarbiyya wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake koya ma al'umma, kar ku zagi sahabbaina. Wa fi lafzin li Muslimin, ya zo a wani lafazi na Imam Muslim yake cewa la tasubbu, kada ku zagi ahadan, kowa, min ashabi, daga cikin sahabbaina, ko da guda ɗaya daga cikin sahabbai kar ku zaga. Falau anna ahadan, da za a ce wani an faƙa misla Uhudin zahaba, zai ɗauki abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinariya ya bayar a matsayin sadaka, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai kima da daraja da ladar da zai samu, da ladar da sahabi zai samu wanda ya ba da sadakar mudu ɗaya, kai wala nasifahu, ko rabin shi ma ba zai kai ba. Idan ka ɗauki kan malmale abin da ya kai dutsen Uhudu na girma na zinariya, wanda dutsen Uhudu tsawon shi na kilomita 7, a ce ka kwashi abin da zai yi wannan yawan na dutsen Uhudu ka bayar da shi sadaka na zinariya, sahabi ya ci ko tahin hannayen shi guda biyu da alkama ya ba da, a gurin Allah ya hika lada. Saboda hasuli ma ya albarka su ce kake ci, sai da suka tsaya suka yi yaƙin, suka yada addinin, suka ciyar da dukiyarsu, suka yi gwagwarmaya, suka ba da lokacinsu da rayuwarsu da 'ya'yansu, sannan musuluncin ya kagare ka. To wala nasifahu, ba zai kai ma rabin mudun ɗayansu ba, ba zai kai tahin hannu ɗaya ba na wani daga cikinsu. Wato wannan hadisin zai ma ƙara ma'anar shi, za ta ƙara hito ma hili in ka fahimci ma waye Annabi ya gaya ma wannan maganar alaihi salatu wassalam. Asali wa Khalid ibn al-Walid ne Annabi ke gaya ma haka. Ta Khalid ibn al-Walid yana da suka shigo musulunci daga baya. To shi ne Annabi yake ce ma, ya kai Khalid, kar ku zagan min sahabbaina, da ɗayan ku zai ba da abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinariya a matsayin sadaka, ba zai kai mudu ɗaya na sahabi da ya bayar ba. Wato wayanda suka rigai Khalid shiga a musulunci, shi ma da as sahabi an gaya mai wannan dan ya san sun yi shi falala. To balantana kai da ma ba sahabin ba, kaga kai ko zancen ka ba a yi. Yace wal muddu, abin da ake nufi da mudu, rubu'u sa'i, kashi ɗaya daga cikin hudun tiya guda. Wan nasifu, abin da ake nufi da shi, nisful muddi, abin da zai yi rabin mudu ɗaya. Malamai sukan ce mudu ɗaya in ka samu hannun mutumin da ba babba ba, ba ƙarami ba, tsaka tsakiyar mutum, tayin hannayen shi guda biyu za su yi mudu ɗaya. Sai ya ce wal ma'ana, abin da dai ma'anar hadisin take nuhi shi ne ma balaga hadhal qadra al yasira, mutum ba za ka kai wannan alƙadarin ɗan kaɗan ba, min fadlihim, na falalar su sahabbai, wala nasifahu, ko ma rabin wannan alƙadarin. Wa fi sahihaini aidan, ya zo a hadisin Bukhari da Muslim kuma, an Imran ibn Husayn, daga Imran dan Husayn radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa khairun nasi, mafi alkhairi daga cikin mutane, qarni, Su ne tsarai kuna da na rayu a cikinsu. Thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suke bi musu, wato karnin da ke biyo musu, tsarekun da ke biyo musu. Thumma allazina yalunahum, sannan masu bi musu. Qala Imran, sai Imran dan Husayn ya ce, la adri, ban sani ba, a zakara ba'da qarnihi, shin bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci nashi karnin, ya ambaci ne karnaini, karni biyu, au thalathan, ko uku a bayan karnin shi? Kamar yadda ruwayoyin waɗansu sahabbai suke nunawa, karni biyu ne ya ambata bayan nashi karni. Kenan sai zamanto da karnin shi, su da sahabbai kenan, sai karnin tabi'ai, sai karnin tabi'ut tabi'u, da karnuka guda uku kenan. To waɗannan su ne mafi alkhairin mutane. Ba za a taɓa mutanen kirki ba waɗanda suka kai waɗannan jama'a ta wannan karni uku ɗin. Thumma inna ba'dahum, sannan bayan su waɗannan karnukan guda uku za a samu kauman, waɗansu mutanen da yashhaduna, za su rinka ba da shaidu, wala yustashhaduna, kuma ba neman shaidunsu ake ba ma. Mutane ne wanda asuli ma in a nemi shaidu ne ma ba za a nemi shaidunsu ba, saboda za ka samu ɗaya daga cikinsu ba mai gaskiya ba ne, ba adili ba ne, amma akan ƙarya zai iya zuwa ya bayar da shaidun ba a ma nema ba. Wa yakhununa, kuma za ka isko su suna yaudara, wala yu'tamanuna, ba amince musu. Wa yanzuruna, sannan kuma suna yin alwashi da bakance, wala yufuna, kuma ba sa cikawa. Wa yadhharu fihi simanu, kitse da ƙiba tana bayyana a cikinsu, saboda irin yadda suke cin haramu ko kuma yadda suka shagaltu da duniya suka manta lahira. Wa fihi ma hawware ya zo a Bukhari da Muslim, an Anas radiyallahu anhuma, daga Anas ibn Malik, annan nabiyyi alaihi salatu wassalam qal, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ayatul imani, alama ta imani, al'aya ita ce al'alama, alama ta imani, hubbul ansar, son sahabbai 'yan garin Madina. Wa ayatun nifaqi, alama ta minahici, daga ciki akwai bughdul ansar, kaga mutum yana kyamar lansarawa 'yan Madina. Wa fihi ma yazo a Bukhari da Muslim, an al-Bara ibn Azib, daga al-Bara ibn Azib, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam qala fil ansari, ya faɗa game da al-ansar, la yuhibbuhum illa mu'minun, ba mai son su sai wanda yake mai imani, wala yubghiduhum illa munafiqun, ba wanda yake kin su sai wanda yake munafiki ne. Man ahabbahum, in dai man ahabbahum, wanda duk kaga ya so su al-ansar, to ahabbahu Allah, Allah zai so shi. Wa man abghadahum, wanda duk ya ƙi su ya tsane su, abghadahu Allah, to Allah ma zai tsane shi, Allah zai kyamace shi. Da haka ga mutum yana kyamar sahabbai, sawa'un al-ansar ko al-muhajirun, alamun cewa yana da matsala addini shi kenan. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radiyallahu an, ya zo a cikin sahihu Muslim daga Abu Huraira, wa min hadisi Abi Sa'id, haka kuma wannan hadithin ya sake zuwa ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi alaihi salatu wassalam yace, la yubghidu al-ansara, babu wanda yake kin sahabbai al-ansar, la yubghidu al-ansara, ba zai kyamaci al-ansar ba, rajulun amana billahi wal yawmil akhir, mutumin da ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ba zai kyamaci al-ansar ba. Wa fi sahihain, ya zo a Bukhari da Muslim, min hadisi Ali bin Abi Talib, a hadisin Ali bin Abi Talib, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa fi qissati Hatib ibn Abi Balta'a, a qissar Hatib. Hatib mutum ne daga cikin muhajirai, ko in ce mutum ne daga cikin mutanen Badar, saboda bayanin falalan mutanen Badar ne yake ana. Yana daga cikin wanda suke mutanen Badar. To ana nan annabi alaihi salatu wassalam sun tsara suna so su yaƙi mutanen Makka. To sai ga cewa idan an je aka yaƙi Makka, sahabbai saura, musamman wanda suke 'yan Makka ne na asuli, ba mamaki suna da dangi da za su kula musu da dukiyoyinsu da sauransu. Sai ga cewa watakila shi abin da zai yi, Wanda zai samu kariya daga sharrin mutanen Makka shine ba su labarin Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki waɗansu bayanai da labaru, sai ya rubuta a takarda, ya bai wata kuyanga, ya ce ta je ta kai musu. Sai Allah madaukakin sarki ya bai wa Annabi labari alaihi salatu wassalam cewa kaji kaji abin da ya faru. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zaɓi su Ali bin Abi Talib, ya ce ku je a daidai fadama kaza, za ku haɗu da wata mace tana da wani saƙo, ku karɓo shi ku zo da shi. Suka zo suka tauribi wannan matan, suka zo suka ce mata saƙon da ke a nun jiga, ta ce ba ta da wani saƙo. Aka zazzare mata ido, ta ce ita ba ta da wani saƙo. Ali bin Abi Talib ya ce mata, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana kina ɗauke da saƙo, ba shakku akwai saƙo a gurinki, ko ki bayar ko mu caje ki gaba ɗaya. Shikenan sai ta sa hannu a cikin mangayenta, sai ta zago saƙo, sai ta ba da. To da aka zo aka kawo aka karanta saƙo daga Hatib zuwa mutanen Makka, Umar bin Al-Khattab abin ya mishi zahi, ya ce alamun cewa Hatib ya zama munafiki kenan, kawai a bar shi ya sare mai kai. Sai Annabi ya ce a'a, alaihi salatu wassalam, ya ce ya Hatib, mi ya kai ka ka aikata wannan mummunan kuskure? Ya ce wallahi bakin Allah ba ne, bakin Annabi ba ne, ba hita ba ne daga musulunci, sai dai uzuri na shi ne kaza da kaza da kaza, ya bayar da uzurin shi. To shi ne Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da yake ma Umar magana sai ya ce innahu, shi wannan Hatib din da kake gani kai Umar, qad shahida Badran, ya halarci yaƙin Badar ai, wa ma yudrika, kuma me ma ya sanar da kai, la'alla Allah, cewa Allah madaukakin sarki, ittala ala ahli Badrin, ya dubi mutanen Badar, ya leƙi lamarinsu, faƙala, ya ce musu i'malu ma shi'tum, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, qad ghafartu lakum, na gafarta muku. Wato la'alla in dai a haƙƙin Allah ce wajibi ne, ba wai watakila ba ne, a tabbas Allah ya kalli mutanen Badr kuma ya ce su yi abin da suka ga dama, ya riga ya gafarta musu. Da haka sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tunatar da Umar da falalar mutanen Badr, duk da cewa Hatib ya yi kuskure a nan, amma kar ka manta falalar shi. Kaga wannan yana tunatar da mu ka'idar da Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. Lokacin da mutum ya yi kuskure, duk da a yanzu din kuskure ne, ba ƙyale shi za a yi ba, dole a sha mai hankali, a tsawatar mai dan kada ya maimaita, amma kuma kada a manta alheran shi gaba ɗaya na baya. Wa fi sahihi Muslimin an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa akhbaratni Ummu Mubashir. Jabir ya ce Ummu Mubashir ta bani labari, annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, cewa ta ji Annabi alaihi salatu wassalam ya kulu, yana cewa, inda Hafsa, a lokacin yana gurin Hafsa, ɗaya daga cikin matan shi. Annabi ya ce la yadkhulun nara, alaihi salatu wassalam, ba wanda zai shiga huta insha Allah min ashabi shajarati ahadu, ba wani daga cikin mutanen nan da suka yi ma Annabi mubaya'a alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan icce wanda muka karanta ayar a baya, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. To cikin waɗannan ba wani mutum wanda zai shiga wuta, allazina bay'u tahtaha, wanda suka yi ma Annabi mubaya'a a ƙarƙashin wannan uwar iccen. Wa kana adaduhum, adadin waɗannan sahabban da suka yi wannan mubaya'ar, akthara min 1400, sun yi sahabi 1400. Min jumlatihim, daga cikinsu ko akwai Abubakirin wa Umaru wa Usman wa Ali. To ka ko addinin 'yan Shi'a da waɗannan sun tsira, to addinin su ya rushe, musamman dai uku na harkon. Wa ya taqidu Ahlus sunna, Ahlus sunna suna kudurcewa a zuciyarsu, anna khaira hadhihi al-umma, cewa mafi alkhairi daga cikin wannan al'umma, ba'da nabiyiha, bayan annabin al'ummar alaihi salatu wassalam, wanda yake kowa shine Abubakar as-Siddiq, mai gaskiya, thumma Umaru, sannan Umar al-Faruq, mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa hadha, kaga shi wannan bayanin da muka yi maka, inji malam, ijma'un min as-sahaba, dukkan sahabbai kansu ya haɗu akan wannan, wattabi'ina, da ma tabi'ai, lam yakhtalif fihi ahadun minhum, ba wanda ya saba akan wannan, cewa wanda ya kowa bayan Annabi alaihi salatu wasalam ba saɓani shine Abubakar, wanda ya kowa bayan Abubakar shine Umar, ba saɓani akan wannan.
Yace lam yakhtalif fihi ahadun, ba wani wanda ya saɓani. Amma wanda aka ɗan yi saɓani a zamanin magabata shine tsakanin Aliyu da Usman, wanne ya wani. Waɗansu suna ganin cewa Aliyu ya yi Usman, waɗansu suna ganin cewa Usmanu ya yi Aliyu. Wannan hatta tsakanin malaman sunna an yi wannan saɓanin a da. Kamar da sun ka ɗauka irin su Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, shi yana ganin cewa Aliyu yana gaban Usman, Aliyu yana gaban Usman. To amma daga baya sai Ahlus sunna lamarin su ya tabbata akan cewa yadda jerin sahabban nan yake a khalifanci, haka jerin su yake a falala. Kenan sai zamanto Usman shi ne na uku, Aliyu shi ne na huɗu. Daga ƙarshe akan wannan aka tabbata. Shi yasa Sheikhul Islam yake cewa waccan mas'ala ta waye wani tsakanin Abubakar, tsakanin Usmanu da Ali, ba mas'ala ce wadda ake bid'antar da mutum akan ta ba. Amma mas'ala ta khalifanci, a ce Abubakar shine khalifa na farko, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali, in ka saba ma wannan jerin to mutum ya zambatacce kenan. Har ma ya ce huwa adallu min himari ahlihi, mutum ka bata sama da jakin gidanku. Yace wa qad tawatara an-naqlu an amiril mu'minin, labari da aka nakalto ya yadu yaɗuwa mai yawa daga shugaban muminai Ali bin Abi Talib, wanda shine Ali dan Abi Talib, anna khaira hadhihi al-umma, cewa mafi alkhairin wannan al'umma ba'da nabiyiha, bayan annabin al'ummar, Abubakar shine Abubakar, thumma Umaru, sannan kuma Umar. Wannan Aliyu da kanshi yake gayin wannan, kuma wannan magana mutawatira ce daga Ali bin Abi Talib, kamar da Sheikhul Islam a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya yana cewa wannan magana ce mutawatira, Aliyu in ya hau mimbari a Kufa yana yawan gayinta. Haka Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala a gurin da ba ɗaya ba ya nassanta cewa wannan asarin daga Ali bin Abi Talib asari ne mutawatiri. Wa yuthallisu Ahlus sunna, Ahlus sunna sukan ce mutum na uku, sukan ce na uku shine bi Usman Ibn Affan, sukan ce shine Usman Ibn Affan. Wa yurabbi'una, suna sanyawa a mataki na huɗu bi Ali ibn Abi Talib, cewa Ali ibn Abi Talib shine na huɗu, radiyallahu anhum ajma'in. Wannan abin da ya shahi babin sahabbai kenan waɗanda ba Ahlul Baiti ba. To sai malai ce al-mu'taqadu sahih fi ahli baitin nabi alaihi salatu wassalam, aqida ingantacciya da ya wajaba musulmi ya kudurce game da iyallan annabi alaihi salatu wassalam. Wato Ahlus sunna suna son sahabbai waɗanda ba Ahlul Baiti ba da kuma sahabbai wanda suke Ahlul Baiti. Saɓanin 'yan shi'a, su Ahlul Baiti suke su, haka suka ce a da'awarsu. Amma da za ka bi tiriyan tiriyan da za ka isko nan ma akwai laushe cikin naɗi. To kaga sai suka yi watsi da sauran sahabbai irin su Abubakar da irin su Umar da irin su Uthman da mata annabi alaihi salatu wassalam irin su Aisha, irin su Hafsa da abin da ya kama da wannan. Balma a waɗansu riwayan sukan ce sahabbai duk sun yi ridda sai mutum uku, wanda suka yi gudu ƙwarai daga cikin suke kilga mutum 10. To kuma a cikin riwayar da suka ce sai mutum uku nan ko Aliyun ba a kira sunan shi ba, an manta da shi shi ma saboda bata ce. Kaga kuma sabanin annawasib wanda asalin su khawarijawa ne, wanda su kuma suke kyamar Ahlul Baiti. To Ahlus sunna ba haka suke ba. Ahlus sunna suna son sahabbai, suna son Ahlul Baiti dukkan su. Wa min aqaidi ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a mahabbatu ahli baitin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, son iyallan annabi alaihi salatu wassalam. Ai wannan ne zai sa zaka ga a gidajen Ahlus sunna sai ka isko mutum mai suna Aliyu ko kuma Fatima, ko in ka yi tawaye sai a ce sun zo da sunansu Alhassan da Alhussein. In mata ne ma sunayen sai a maida su mata, sai a ce Hassana da Husaina. Duk kyaman Ahlul Baiti ne wannan, son Ahlul Baiti ne. A haka su Ja'far, su Al-Abbas, wannan dukkan su Ahlul Baiti ne. Duk ko kana samun su a cikin sunayen Ahlus sunna da 'ya'yansu. Ya daga cikin aqidar Ahlus sunna mahabbatu Ahlul Baiti, son Ahlul Bait, wa ma'rifatu fadlihim, da sanin cewa suna da falala, wa sharafihim, da kuma darajarsu. Amalan, abinda yasa Ahlus sunna suke da wannan aqida saboda aiki bi wasiyyatin nabi sallallahu alaihi wa sallama, da wasiyar da annabi alaihi salatu wassalam yayi yawma Ghadir Khum, ranar Ghadir Khum. Sunan wuri ne, asalin Ghadir kamar irin dan ƙaramin dan tabki haka.
To da aka zo wannan gurin, haithu hamidallaha, a lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya miƙe ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya maimaita yabo ga Allah, wa wa'azahum, ya musu wa'azi, wa zakkarahum, ya tunatar da su Allah. Thumma qala, sannan sai Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa: amma ba'du, amma bayan wannan, ala ayyuhan nas, ya ku mutane ku saurara, fa inna ma ana basharun, lalle ni dan adam ne, yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib, yana kusa dan aikin Allah ya zo guri na kuma in karɓi kiran shi, wato mai zuwa karɓar rai kenan. Ku sani, wa ana tarikum fikum thiqlaini, zan bar ababe biyu masu nauyi a kanku. Awwaluhuma, na farko shine kitabullahi, littafin Allah. A cikin littafin Allah nan fihil huda, akwai shirya a cikin shi, wan nuru, da haske. Fa khudhu bi kitabillah, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku cabke shi da kyau, kar ku sake shi. Fa hassa ala kitabillah, ya kwadaitar game da Alqur'ani, wa raghaba fihi. Fa hassa ala kitabillah, ya zaburar da mutane zuwa ga aiki da Alqur'ani, wa raghaba fihi, kuma ya kwadaitar game da shi. Sun maƙala, sannan sai ya ce abu na biyu din shine wa ahlu baiti, da Ahlul Baiti dina. Uzakkirukumullah, ina tunatar da ku Allah, fi ahli baiti, game da Ahlul Baiti dina, wato ku ji tsoron Allah game da su. Uzakkirukumullah fi ahli baiti, uzakkirukumullah fi ahli baiti. Rawahu Muslim, ya rawaito wannan hadisi, fi sahihi, a cikin sahihin littafin shi, an Zaid ibn Arqam, daga Zaidu dan Arqam. To kaga wannan hadisin shi ke nuna maka cewa in Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, Ahlul Bait ba su ne za su jagoranci ba, saboda a nan yana ma al'umma wasiya su ji tsoron Allah game da Ahlul Baiti, su kula da su. Da su ne za su jagoranci, da su ne zai ma wasiya su ji tsoron Allah game da al'umma. Kamar yadda idan za ka yi balaguro a gidanka, za ka kira babban ɗanka ka ce mai ya ji tsoron Allah, ya kula da mahaifiyar shi, ya kula da ƙannun shi, ya yi kaza, kada ya yi kaza, saboda shi ne zai jagoranci bayanka. Amma ba za ka isko 'yan yaran 'yan cikui-cikui ɗin ka tara suka ce musu ku ji tsoron Allah game da yayanku, alhaji kuma shi zai jagorance su. An fahimci wannan? Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsiri, al-Imam Abul Fida Isma'il ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana faɗa a tafsirin shi, yace: wala nunkiru alwasayata bi ahli albayt. Mu Ahlus sunna ba ma inkari cewa Annabi alaihi salatu wassalam yayi wasiya game da Ahlul Baiti, wal amra bil ihsani ilaihim, ba ma inkarin cewa Annabi yayi umurnin a kyautata musu alaihi salatu wassalam, wa ihtiramihim, sannan kuma a girmama su, wa ikramihim, a karrama su, fa innahum min zurriyatin tahira, dan sun hito daga zuri'a ce mai tsarki, min ashrafi baitin, a cikin gida mafi daraja suka hito, wujida ala wajhil ard, wanda aka samu a doron ƙasa. Gidan da suka hito ya duk wani gida fakhran, ta ɓangaren abubuwan da zaka ce abin tinƙaho ne, abubuwan tinƙaho, wa hasaban, da ta ɓangaren daraja, wa nasaban, da ta ɓangaren dangantaka, wala siyama, musamman ma in ka samu Ahlul Baiti din, idza kanu muttabi'ina lissunnatin nabawiyya, in ka same su masu bin sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam, as-sahiha, ingantacciya, alwadiha, wadda take a sarari, aljaliya, bayyananna, kama kana alaihi salafuhum, kamar yadda magabatan suka kasance akan wannan. In ka ɗauka Ali bin Abi Talib, akan sunna ya rayu. Haka in ka gangaro har ƙasa, su Ja'faru Sadiq da makamantansu, su Al-Hasanu da Al-Husayn daga cikin sahabbai, dukkan sun rayu ne akan sunna. Sai ce kal Abbasi, kama Al-Abbas ammu Nabi alaihi salatu wassalam, wa banihi, da 'ya'yan shi, su Ali bin Abi, su wannan Abdullahi ibn Abbas, su wannan me ake kira Al-Fadl da makamantansu, wa Aliyin wa ahli baiti, da Aliyu da Ahlul Baiti din shi, Aliyu da kanshi da matar shi Fatima da Al-Hasanu da Al-Husayn da shikokinsu, wa zurriyatihi, da zuri'ar shi, radiyallahu anhum ajma'i, da Allah ya yarda da su dukkan su gaba ɗaya. Amma in kana cikin Ahlul Baiti ko ka ki imani da Allah, to yanzu ba Ahlul Baiti kake ba. An fahimci wannan? Kaga me yasa Al-Abbas yake cikin Ahlul Baiti?
Saboda ya yi imani. Na ɗaya jinin annabi ne, saboda wan baban shi ne alaihi salatu wassalam. Amma baka taɓa jin an ƙilga Abu Lahabi ba a cikin Ahlul Baiti. Shi sai dai kaji ana tabbati da, saboda bai yi imani ba. Amma yadda Al-Abbas yake wan baba annabi, shi ma haka yake wan baba annabi alaihi salatu wassalam. Wannan musulunci ya ɗaga shi, ya ƙara mai daraja da fifiko. Wannan musulunci ya turnutsa hancin shi a ƙasa saboda kafircin da yi. Da haka waɗanda suke cewa su Ahlul Baiti ne har a yau, ba a musu akwai Ahlul Baiti har a yau, ba a musu wannan. Amma na ɗaya tabbas ya zamanto dangantakar ka ingantatta ce, kai ɗan wane ne, jikan wane, kama kunnan wane, tattaɓa kunnan wane, zuwa ga wane, zuwa har a kai ga Ahlul Baiti. In kana da wannan ba abun ƙi ba ne, daraja ce da kima. Amma haka kawai ka zo ka naɗa kanka Ahlul Baiti, ka samu mutum ya zo ma da silsilar shi ba ta huce mutum bakwai ba, sai ga Alhassanu, daga wane wane dan wani, ya ƙirga mutum bakwai sai ga annabi alaihi salatu wassalam, wanda ana ƙarya da wannan sosai, wanda kuma wannan musiba ce. Annabi ya ce kufrun billah tabarru'un min nasab alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin butulce ma Allah ka guji zuri'arka, ka guji zuri'arka. Kuma musamman kun san a cikin rayuwar musulmai, duk wanda aka ce yana cikin Ahlul Baiti, zaka ji dole ranka, in dai musulmin ƙwarai kake, zaka ji kana girmama shi saboda alaƙar nan tashi da annabi alaihi salatu wassalam. To wani sai ka samu ba Ahlul Baiti ba ne, amma sai ya ƙarya, kamar da kake samu wannan cikin sufaye da yawa ko daga cikin waɗansu malamai. Yanzu misali Malam Muhammad Rashid Rida yana daga cikin da ake jingina ce Ahlul Baiti ne. Waɗansu malamai da suka yi bincike game da salsalar shi, wanda daga cikin malamai ce sai da ya je a Iraki, sai da ya je hatta a Iran dan bibiyar salsalar, ce bai samu dalili ko ɗaya ba da ke tabbatar cewa yana cikin Ahlul Baiti. To kaga irin wannan yakan faru, duk da ba shi Malam Rashid Rida din muke tuguma ba, a dan shi da kanshi ya ce haka ya ji a danginsu ana cewa su Ahlul Baiti ne. To akwai wanda asali shi ya ɗauka ne daga danginsu, dangin nashi ne ba su ga gaskiya ba. Akwai wanda kuma da gaske Ahlul Baiti din ne da gaske, amma kuma zunzurutun dan bid'a ne. Da zama Ahlul Baiti din yake kasuwanci, sai ya zo ya ce to su Ahlul Baiti ne, sai ya ce duk mutanen da mun gafarta muku, za ku je aljanna. To kaga annabi ma ba da irin wannan salon yayi rabon aljanna ba. Annabi ma alaihi salatu wassalam yakan ce wani dan aljanna ne idan Allah ya gaya mai. To kai a yau waye ma wahayi mutanen daman kai aljanna ne? Ko irin wannan ƙarya ta irin Tijjani, kawai ya taso ya ce wai yayi mulki, annabi ya ce mishi anta waladi, kai kana cikin ƴaƴana. Eh, ka san kasuwar sufanci tana ƙara ci malam da samun matsayin Ahlul Baiti. Wa min ahli baitihi, yana daga cikin ahlul baitin annabi alaihi salatu wassalam, azwajuhu, matan shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fi siyaqi mukhatabatihinna, a cikin jerin ayoyi wanda yake ma waɗannan mata na annabi magana alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce musu wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. Asali abin da ya faru a wannan kissar a Suratul Ahzab, mata annabi ne alaihi salatu wassalam suka dan fara koke game da yanayin rayuwa, cewa ya kamata a ƙara yulwanta musu babin duniya da babin rayuwa. Sai Allah ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, ka gaya musu, in duniya kuke so da kyale-kyalinta, fata'alain, ku zo, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. In dai ku duniya ce gaban ku, to ku zo, za a tara ku, a kyautata muku, a sake ku, ku sani inda kuka yi. Amma in lahira kuke so, Allah kuke so da manzo, to ku haƙura da yanayin rayuwar annabi alaihi salatu wassalam. To daga cikin wannan siyaƙin ne har ta kai inda Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. In za ku hita, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku yi hita ta nuna tsiraici irin ta mutanen jahiliyar farko. Sai Allah ya ce musu wa aqimna salata, ku tsayar da sallah, wa atina zakata, ku rinka ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzo biyayya. Saboda me? Inna ma yuridu Allah, saboda Allah yana nuhi ne, li yuzhiba ankum rijsa, ya tahiyar muku da kazamta, ahlal baiti, ya ku ahlin wannan gida, wa yutahhirakum, Allah so yana so kuma ya tsarkake ku, tathiran, tsarkakewa. Sai bayan wannan ya ce wazkurna, Sannan ku ambaci ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a cikin ɗakunanku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikmati, da hikma. Inna Allah, lalle Allah, kana latifan khabira, ya kasance Ubangiji ne mai tausayi, mai ba da labari kan duk abin da mutane suke aikata, saboda yana sane da shi. To yan shi'a da suka zo kan wannan ayoyin, kun ga tun daga farkon bayanin kan mata annabi ake magana ko, alaihi salatu wassalam, har aka zo wa qarna fi buyutikunna, har aka zo wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu, suna ka inna ma yuridu Allah, sai suka ce to yanzu an aje matan annabi, ba da su ake ba. Inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera, suka ce duk ba da su ake ba. Wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah, suka ce an dawo. Kun fahimci son zuciyar mutane ne, ga su da su ake magana, aka zo daidai gabar da su ba ta yi musu, sai suka ce to nan ba daidai, iya nan ba da su ake ba. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Malam Ibn Kathir yana faɗa fi tafsiri, a cikin tafsirin shi ya ce hadhihi al-aya, ita wannan aya, nassun, nassi ne yankakke, fi dukhuli azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, cewa mata annabi alaihi salatu wasallam suna shiga fi ahli baiti hahuna, suna shiga cikin Ahlul Baiti a nan gurin. Wannan nassi ne a yanke, tunda lafazin al'ahlu asali an zo gidanka aka fara maganar iyalinka, wane ne farko cikin iyalinka? Matarka. To su da suka zo bayanin iyalin annabi sai suka cire matan shi, suka ce ba da su ake ba. Alhali dubi can a surat Ali Imran, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minin maqa'ida lil qital wa idh gadawta min ahlika. Duk malaman tafsiri sun yi ijma'i cewa wannan ranar da annabi ya hito daga gidan Aisha yake alaihi salatu wassalam. Amma kaga me wannan ayat ta nuna cewa Aisha min ahlin nabi alaihi salatu wassalam. Sannan in ka dubi istilahin Qur'ani game da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da sauran annaba, zaka ji ahalinsu matan suna shiga ciki. An fahimta kenan mata annabi sun shiga cikin wannan, su ne na farko ma a wurin shiga. Kamin ka ce wani ya shiga, to sai sun fara shiga, don a kansu ayoyin suka sauka. Sai mala ya ce li'annahunna, saboda su matan na annabi alaihi salatu wassalam, sababu nuzuli al'aya, su ne dalilin saukar ayar ma. Sai ya ce wa sababu nuzulil ayati, shi ko dalilin da ya sa aya ta sauka, dakhilun fihi qawlan wahidan. Duk malamai sun yi ittifaki cewa idan wata aya ta sauka, sai aka duba ga dalilin da yasa ta sauka, to dalilin saukar zai shiga cikin ayar qawlan wahidan, magana ɗaya ko saɓani babu tsakanin malamai. In ma wahdahu, in ya shiga cikin ayar, ko dai a ce shi kadai ne, daga shi an ruhe ayar, kowa ba zai sake shiga ba, ala qaulin, wanda wannan shine ra'ayin waɗansu malamai. Su ce sababun nuzul yakan shiga cikin aya, in ya shiga cikin ayar shi ke shiga, bayan shi wani bai shiga. Au ma a ghairihi, ko ka ce sababun nuzul din ya shiga a ayar, kuma abin da ba shi ba ma ya shiga ta hanyar kiyasi, ala sahihi, a bisa kan magana mafi inganci. Kenan kaga mata annabi suke fara shiga kamin kowa ma ya shiga. Fa dakhala fi hadhihi al-aya, da haka ya shiga cikin wannan aya amirul mu'minina Ali bin Abi Talib wa Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haka Fatima ta shiga ciki, wal Hasan wal Husayn radiyallahu anhum ajma'in, duk sun shiga. Me yasa suka shiga cikin ayar? Sai ya ce li hadisi Aisha, saboda hadisin Aisha. Kaji falalar tasu ma waye zai rawaito ta? Aisha da kake ki ta rawaito ma falalar su. Yace kharaja rasul, tace kharaja Rasulullahi alaihi salatu wassalam gadatan, annabi wata rana ya hito da sahe, wa alaihi mirtun murahhalun, yana da wani malullubi murahhalun wanda aka yi ma zane na arrahlu. Arrahlu shine wannan katakon ko iccen da ake dora saman raƙumi sannan a zauna. Min sha'arin aswad, wanda an yi shi da gashi wanda yake baki. Ana nan faja al-Hasan ibn Ali, sai al-Hasan dan Ali ya zo, fa adkhalahu, sai ya shigar da shi cikin malullubin. Thumma ja al-Hasan, sannan al-Hasan ya zo, fa adkhalahu ma'ahu, shi ma ya shigar da shi tare da shi. Thumma ja'at Fatima, Fatima radiyallahu anha ta zo, fa adkhala, ita ma ya shigar da ita. Thumma ja Ali, sannan Aliyu ya zo, fa adkhalahu, shi ma sai ya shigar da shi. Thumma qala, sai ya ce inna ma yuridu Allah, kadai Allah yana so ya tahiyar ne, liyuzhiba ankum rijsa, yana so ya tahiyar muku da kazamta Ahlul Baiti, wa yutahhirakum tatheera. Me yasa annabi yayi wannan?
Alaihi salatu wassalam. Saboda in ka kalli zahirin ayar, waɗannan ba sa shiga ciki, saboda asali ana magana ne kan matan shi. To yanzu dan a san cewa za su shiga, tunda su ɗin a zahirin ayar ba su shiga ba, shine sai ya kira su, sai ya sa su a malulubin, sai ya karanta ayar dan ya nuna su ma suna ciki. Ba dan wai ya nuna cewa waɗansan ba su ciki ba, waɗannan ne kawai. A su waɗancan Allah ya riga ya shigar da su tun a ƙur'anin, amma su wannan ba su zo a ƙur'anin ba, da haka sai aka shigar da su a hadisance. An fahimci wannan? Rawahu Muslim. Shi yasa ya zo a wata riwaya wadda al-Imam Ahmad ya rawaito cikin al-Musnad, lokacin da Annabi ya sanya waɗannan cikin malulubi alaihi salatu wassalam, sai Ummu Salma ta zo tana so ta shiga, sai ya ce mata: "A'a, anti ala khair, ke da mun kina kan alkhairi, wato ki riga kin shiga cikin ayar dama, ba buƙatar sai an shigar da ke a malullubin dan ki shiga ciki." Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Haka a waɗansu riwayan zaka ji ya ce: "Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah, waɗannan ahlul baiti ɗina ne." To kaga sai mutum ya ɗauki cewa tunda ya ce ha'ula'i, waɗannan kenan, duk wanda ba su ba bai shiga cikin ahlul bait. Sai mu ce mu je a haka, limamman ka 12 suna ciki? Suna ciki? Zai ce maka suna cikin ahlul bait. To ai babu su a cikin hadisin. Cikin hadisin mutum na gai da Al-Hasanu da Al-Husain da Fatima da Ali. In ka ce lafazin ha'ula yufidul hasr, yana nuna waɗannan ne kadai, to 'ya'yansu ba su shiga ciki saboda babu su a lokacin. Ta wace hanya ka bi ka shigar da su? Kaga in ya ce to akwai ba haula din tana nufin ba su kadai ba ne, sai mu ce yauwa, to ka fara sa matan, saboda su Qur'ani ma ya shigar da su. An gane wannan? Rawahu Muslim. Sannan kuma lafazin haula baya daga cikin alfazu takhsis a gurin malaman usul, baya ciki, kawai ismu ishara ne, suna ne mai ishara. Al-mu'taqadu sahih fi karamatil awliya, aqida ingantacciya game da karamar waliyai. Ahlus sunna ba sa inkari cewa akwai waliyai, saboda Allah da kanshi a Qur'ani ya nuna akwai waliyai. Ahlus sunna ba sa inkarin akwai karama, saboda Allah da kanshi ya nuna akwai karama. Sai dai abin da ahlus sunna suke inkari, walincin ƙarya, ka naɗa kanka waliyi, ka rinka bata mutane aqida da addini da sunan waliyantaka. Wa ya'taqidu ahlus sunnati wal jama'a, ahlus sunna suna kudurcewa a zuciyarsu ma tawatarat bihi an nusus, abin da nassoshi suka yadu da shi, wato suka yi yawa game da shi, min wuqu'i karamati llahi li awliyaihi, na abkuwar karrama wadda Allah yake ma waliyan shi. Wal waliyu indahum, wali a gurin ahlus sunna shine man fa'ala al ma'murat, wanda yake aikata ayyukan da Allah yake mai umarni da shi, wajtanaba ma ja'at shari'atu bin nahyi anhu, kuma ya nisanci abin da shari'a ta hana. Duk wanda kake so ka gane waliyi ne ko, to da wannan ma wani ake auna shi: yana bin abin da Allah ya ce a yi, yana kyala abin da Allah ya ce a ƙyale. Sai aka ce ga wali shekarar shi 50 marabin shi da ya aiki da Qur'ani, to na shaidan ne, ba na Allah ba. Eh, wai wani cikin karamomin shi da ake gayi a ƙasar na aka ce shekara 50 da ya bar aiki da Qur'ani. To kaga wannan in ma wali ne, to sai dai na shaidan, dan shaidan ma yana da nashi waliyan. Faqatilu awliya ash-shaytani, shaidan kaga yana da waliyai kenan. An fahimci wannan? Ko aka ce ga waliyin da shi saboda tsananin waliyantaka giya ma yake sha, ko a ce saboda tsananin waliyantaka bai sallah, saboda shi yayi wusuli ya kai ga yaqini, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ya daina sallah, sai mu ce waliyi shaidan ne. Annabi har ya rasu alaihi salatu wassalam bai bar sallah ba. Ba matakin da zaka yi ibada da imani wanda zaka wuce Annabi alaihi salatu wassalam. Qala ta'ala anil awliya, Allah yana faɗa game da waliyai ce: ala, ku saurara, inna ala inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu jin tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, kuma babu damuwa game da su. In kana so ka san su waye waliyai, sai Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaquna, kuma sun kasance cikin masu jin tsoron Allah. Dan haka fa bil imani wa taqwa, da imani da jin tsoron Allah, takunul walaya, da wannan ake samun matakin waliyantaka. To a babin imani da jin tsoron Allah, ai mutane na ɗara juna. Da haka asali duk musulmi waliyi ne.
Sai dai waliyantakar musulmai takan ɗara juna. Wani yadda yake tsoron Allah, wani bai kai wannan matakin ba. Wani yadda yake da ƙarfin imani, wani bai kai wannan matakin ba. Don haka wannan su ne waliyai, ba wai sunaye ba ne wanda wani zai rubuto ma takarda ya zo yana zuwa na maka wane wane attaga zuti wane wane, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Wannan naɗin su ne su. Kaga saboda yaudara sai da ya fara karanta wannan aya ko ya ce Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Sai ya ce daga cikin su, da ya ce daga cikin su, to furon din ta fara kenan. Duk bayanin da ya biyo bayan ayoyin abin da su suka tsara ne, ba wai a Qur'anin yake ko a hadisai ba. Sai ma da ya ce wal karamatu, abin da ake nufi da karama, amrun khariqun lil ada, abin da yake keta al'ada, wanda ya saba ma al'ada. Yujrihi Allah ta'ala, wanda Allah yake gudanar da shi ala yadi waliyin min awliyaihi, a hannun wani daga cikin waliyan shi. Saboda me? Ma'unatan lahu, dan ya taimaka ma shi waliyin da wannan karamar, ala amrin diniyin, akan wani al'amari na addini, au dunyawiyin, ko kuma wani al'amari na duniya. Lakin sai dai la tasilu karamatul waliyi, karamar waliyi ba za ta kai ba ila misli mu'jizatil anbiya'i wal mursalin, ba ta kai ƙarhi da girman mu'jiza ta ainihin annabawa da mu'jiza ta ainihin manzanni. Kamar yadda muka saba bayani, lafazin al-mu'jiza lafazi ne na mutakallimuna. Qur'ani aya yake kiransu. Game da Annabi Musa ba ya ce fi tis'i ayat ba, kaga aya Qur'ani yake kira. An fahimci wannan? A Qur'ani aya ake kiran mu'jiza, amma istilahin mutakallimuna ne wanda ya yaɗu a littafan malamai. Kuma ka kalli yadda su suke fassara mu'jiza, mafhumin mu'jiza, abin da ake nuhi da ita a gurin Ahlus sunna ya sha bamban da mafhumin mu'jiza a wajen mutakallimuna. Mala cewa min karamati llahi li awliyaihi, yana daga cikin misalin karamomin Allah da ya mawaliyai, qissatu ashabil kahfi, qissar ashabul kahf. Ka je ka karanta Qur'ani, za ga tarihin ashabul kahf. Allah ya ce wa labithu fi kafihim thalatha mi'atin sinina wasdadu tis'a, sun yi shekara 309 suna kwana. Kaga wannan ya saba ma al'ada, to karamar kenan. A al'adance ba za ka yi wannan shekaru ba kana kwana. Wa qissatu Maryama, da kuma labarin Maryam, inda ma ja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhla, yayin da naƙuda ta zo mata a daidai kututturan uwar dabino. Fa amaraha Allahu, sai Allah ya mata umarni an ta huzza bi jiz'iha, ta girgiza wannan kututturan dabino, litatasaqata alaiha rutaban janiya, dan saboda 'ya'yan dabino ɗanyu su faɗo mata. Wato icce ne busasshe a gabanta take yanke, aka ce ta kama ta girgiza, da ta girgiza za ta ga 'ya'ya ɗanyu sun sabko. Kaga wannan ababi ne na karama. Wa rizqullahi laha, da kuma arzikin da Allah yake bata. Lokacin da annabi kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah. Kaga wannan karama ce. Wannan su malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da wannan, zaka zo lokacin zahi sai ka isko 'ya'yan itacen sanyin da ba a samu a lokacin zahi, sai a isko su a ɗakin Maryam. Ko kuma a zuwa isko 'ya'yan itacen da ba a samu a sanyi, sai a isko su a gurinta. Shi ne sai Zakariya ya ce mata anna laki hadha, daga ina ke samun waɗannan ababe? Ta ce min indillah, daga gurin Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. To kaga wannan karama ce. Shi yasa malai ya ce bi wujudi fakihati shita, ta yadda ake samun 'ya'yan itace, kayan marmari na zamanin sanyi a same su inda ha a gurin tafi saifi lokacin zahi. Wa fakihati saif, kayan marmarin da ake samu cikin zahi a same su fi shita a lokacin sanyi. Wa qissatu Asaf katibi Sulaimana, da kuma kissar Asifu, wani marubuci ne na Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Duk da yake shi kissar shi asali ba hadisai ne suka zo game da ita ba, Isra'iliyat ne da riwayoyi da waɗansu sahabbai suke rawaitowa daga ahlul kitab. Wa qissatu rajul alladhi amatahu Allahu mi'ata am, da kissar wannan mutumin wanda Allah ya gaya a Qur'ani, au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiya. Mutum ne ya zo ya huce ga wani gari, aka ce shi ne Baitul Maqdis, garin ya roshe. Sai ya kalli garin, ga gari ya roshe, gidaje sun roshe, ba kowa.
Yace anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Yanzu ya za a yi a ce waɗannan mutanen dukkan su Allah ya tayar da su bayan sun mutu? To shi da kanshi fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi shi ba. Sai bayan shekara 100 sai aka tada shi. Da aka tambaye shi kwana nawa kai, yace yawm aw ba'd yawm, ko dai kwana ɗaya ko rabin ma'ini ne nayi. Aka ce mishi a bal labista mi'ata am, shekara 100 kai a gurin nan. Amma kana so ka ga ayar haka, kalli jakinka. Jakin ya mutu har tsoka da komai, ba abin da ya rage sai kashi. Sai aka ce ya kalla a gaban shi, kasusuwan za su tashi su haɗe, sannan kuma Allah ya lulluɓe shi da tsoka. To kuma ta gehe ɗai, dubi abincinka yadda ka ajiye shi, lam ya tasanna, bai canza ba. Kaga wannan shine ra'ayil aini, kiri da muzu ya gani. To sai Allah ya ce yadda kaga an yi ma wannan ko, to shi ma wancan garin haka za a tayar da shi. Summa ba'athahu, sai Allah ya tayar da shi. Wa qissatu Jurayj rahib, da qissar Jurayj mai ibada. Jurayj ar-rahib wani bawan Allah ne wanda saboda ibada da abin da ya keɓance koma ƙarshen gari, ya gina wata bukkar shi yana ibadar shi. To ashe su wannan mutanen garin wannan ya tsone musu ido, yana so ya nuna mai kowa son Allah ne da zai koma bakin gari ya ta ibada. Shi kenan sai aka samu wani makiyayi, sai ya je ɓanna da wata mata ta aihi ɗan da ba na ka halaka ba. Kawai sai suka shingina mai, suka ce ai, aka ce mata waye miki wannan aikin? Ta ce ai malam Jureju ne. Aka ce haba, ai da ba banza ya koma bakin gari, dama mugu ne, saboda mugunta ce ya koma bakin gari. Sarki na ji ya ce aje a rosa gidan shi, yar bukkar tashi a wace ta kuma a zo mai da shi. Aka zo, da ya zo ya kalli matar ya yi dariya. Shi ne aka ce lahiya ka kalli wannan matar kana dariya? Ya ce a ba shi dama ya yi sallah, ya yi sallah. Ya ce a kawo yaron, ya kawo yaron, ya tsokani yaron, ya ce kai mana abuka, waye uban da ya aihe ka? Ya ce arra'i, makiyayi ne. Kowa na ji a gabansu. Sai kuma aka koma Allahu akbar, ashe waliyin Allah, an ci amanar shi, an cuce shi. Sarki ya ce a koma gidan shi da aka rosa a yi shi da zinariya. Ya ce a'a, bukka kuka roshe, ku je ku gina min bukka ta, ba ni da buƙatar duniya. Sai aka ce mishi to amma an ga lokacin da ka zo da ka kalli matan nan kayi dariya. Ya ce eh, ya tuno da wani abu ne ya faru. Ya ce yana sallah ne, uwar shi ta zo gurin shi, ta kira sunan shi, ya Juraiju. Sai ya tsaya yana tunani, sallah zan ci gaba da ita ko mahaifiyata zan karɓa ba? Malamai suka ce saboda a zamaninsu ba a hana magana a sallah ba, ko kuma ko an hana sallah ya zama to nafila yake. To in kana nafila, in mahaifiyarka ta kira ka, kiran karɓan kiranta wajibi ne, nafila kuma sunna ce. Da ya kamata ya yanke nafila don ya je ya aikin farilla, sai bai karɓa ba, sai da aka yi haka so uku. Sai ta ce Allah haɗa idonka da idon karuwai. Kaga ta mishi mummunan magana. To kaga da yake abinda ta yi mai ɗin an ci sa'a iyakacin cewa ta yi Allah ya sai haɗa ido da karuwai ko. To shine lokacin da ya zo yana kallon matar karuwar suka yi ido huɗu, sai ya tuno da maganar uwar. Kaga wannan ya nuna maka ko wata bakar wahalar da kake sha, wallahi lahin iyaye ne da kai musu. Ka san Allah ya iya kama dan adam. Wani lokaci ma ka yi laihin, ka bata ma tsohuwa da ce shikenan, ai Allah yana gani. Ba ta ce Allah yana gani ba, to ba zai barka ba. Sai ya je sai ya haɗa ka da son wata wadda ba ta son ka, ta ta cin kuɗin ka malam, ka ɗunka anko, ka sai iPhone, ka sai mota, komai. Daga ƙarshe kuma kawai sai daga ji labarin ta yi aure a jarida an buga, ai wane ya armi wance. Eh wallahi duk mai sa'a ma iyaye ba za ka ga daidai ba. Ko kuma Allah ya barka ka aure ta, amma ta rinka gasa ma aya a hannu, ɗakin kai ma kama da kabari. Yanzu ba gani wani lokaci mutum gidan ba daɗi, sai ya zo wurin mai shago ƙarhe 2 na dare, ko ya zo 12 na dare, ya ce ya aza shayi, shi lokacin fada shi ke fara. Yau gidan ba daɗi. Ana haɗin jama'a lokaci ya yi a shiga gida, ce to ha yanzu har minuwi ta yi. Eh, saboda gidan ba daɗi. To wannan shine kissar Jureju a taƙaice. Wa qissatun nafari thalatha min bani Isra'il, da labarin waɗannan mutane guda uku daga cikin banu Isra'il. Allazina awau ila gharin, wanda suna cikin tahiya ne sai ga hadari, sai suka tattaru suka shiga wani kogo su uku.
Fantabaqat alaihim as-sakhratu, sai wani malmalan dutse ya zo ya ruhe bakin kogon. Ma'ana suka nemi su hita, abun ya gagara, suka tura, abun ya gagara. Da ƙarshe kowa ya addu'a daga cikinsu. Suka yi addu'a, na farko da ya addu'a dutsen ya gusa, dutse sai ya gusa, amma ba su iya hita. Na biyu ya addu'a, dutsen ya ƙara gusa, ba su iya hita. Na uku da ya addu'a sai ya zama dukkan suna iya hita. Wannan mun karanta ta karatun Riyadu Salihina. Malai ce ila ghairi zalika, zuwa abin da ba wannan ba, mimma huwa mushtaharun inda ahli ilm, wanda ya shahara a wurin malamai, sabitun bil Qur'an, irin kissoshi da karamomin da sun tabbata da Alqur'ani, aw bis sunnati sahiha, ko da sunna ingantacciya, aw bima sahha ani salaf, ko da abin da ya inganta daga salaf, wa man ja'a ba'dahum, da ma inda suka zo bayan salaf. Ba za a gushe ana samun waliyai ko karama ta bayyana har tashin kiyama, ba za a rasa wannan ba. To amma kaga sufaye da suka shigar ma al'umma da rudani a wannan babi na waliyantaka da karama, sai ka isko in ka ji suna kuwar waliyai da karama, abin da su suka kirkiro ne. Amma yanzu misali, shi mai wancan tarihin waliyan ba cewa ne suka bar su zo su rinka karanta tarihin waliyai ba don saboda mutane su san su, ƙasa ta samu zaman lafiya da sauransu. Da da gaske ne, ba waliyan da suka kai sahabbai a cikin wannan al'umma an ka cira Annabi alaihi salatu wassalam. To me yasa ba a zo aka yi tarihin sahabbai ba? In dai zancen waliyai, yanzu ga kana tarihin Abubakar Siddiq, ba mai magardama, kowa ya yadda, in dai musulmi ne ya yadda da cewa Abubakar waliyi ne. To amma ka zo kana kisra wani wanda har ma aka koma abin da ya koma abin dariya ga mutane, yan TikTok da yan Facebook suka koma suna koyo. Malai ce wal karamatu, ita karama, mawjudatun fi hadhihi al umma, ana samun ta cikin wannan al'umma, ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin kiyama. Li'anna sababa hal walaya, saboda dalilin da ke sa a same ta shine waliyanci. Wal walayatu, shi kuma zama waliyi, mawjudatun ila qiyamis sa'a, yana nan har tashin kiyama. To sai dai kuma ba dan mutum bai samu karama ke nuna ba waliyi ba ne. An fahimci wannan? Kai wanda ma yake mataki na ƙasa a babin waliyanci zai iya samun wata karama ta bayyana gare shi wanda wanda ya yi shi daraja ba ta bayyana gare ba. Yanzu Abubakar cikin sahabbai ba wanda ya kai shi, amma sai ga sahabbai biyu suna tahiya da dare cikin duhu, yau sai su ga hitillu biyu gaban su, hitillun na haska musu. Da suka zo za su rabu, wannan ya sha wannan kwana, wannan ya sha wannan kwana, hitilar sai ta rabu gida biyu. Da su da Abubakar, wanne wani? Abubakar ya yi su, amma bai samu wannan karamar ba. Shi yasa kai akwai lokacin da take kama malamai sukan ce har fasikin musulmi a waɗansu halayya Allah na iya bayyanar da karama a hannun shi. Kamar misali, mutum ne ba wani mai tsayayyen ƙarfin imani ba ne, amma ga wani abu ya taso wanda shi kaɗai ne mai taimakon addini a gurin, sai Allah ya bayyanar da karama a hannun shi, duk da cewa bai kai wani makami na ƙololuwa ba a waliyantaka. Sai mala ya ce wa man ja'a bi khariqin min khawariqil adat, duk wanda ya zo da wani abun da ya keta al'ada, ya saba ma al'ada, lam yakun zalika muzakkiyan lahu, ba za wannan ba zai zamantowa abin da zai tsarkake shi ba kai tsaye, dalan ala walayatihi, kuma ya nuna kai tsaye zuwa ga waliyancin shi, a'a, hatta yu'rada amaluhu kulluhu ala kitabi was sunna, sai an ɗauke shi ɗungurungum ɗin shi da aikin shi gaba ɗaya an kwatanta shi da Ƙur'ani da sunna. Saboda me? Akwai 'yan sihiri, akwai masu tsibbace-tsibbace, akwai masu tsahi. Yanzu misali, ɗan tauri wanda yake tsahi zai iya yanka yuƙa ta ƙi kama cikin shi. Za ka nemi ka sare shi da adda sai ga ta lankwashe. To wannan kadai ba zai saka ce karama ce ba, a'a, sai an je an auna shi, yana ma sallah, sai aka ce bai sallah, sai mu ce a kawai wannan dan sihiri ne, ko kuma ma ya yi tsahi ne, ko ma ba tsahi ba, ko ya zamanto ya sha wani sinadarin da ke hana yuka ta yanke jiki. Akwai nau'ukan sinadarin da in ka haɗa su, kamar suna cewa man kwaɗo da waɗansu ababe, in ka haɗa su, in ka yanka yuka ba ta kama. Ba ma wani sihiri ba ne wani lokaci. An fahimta? Shi yasa Shafi'i yake cewa mu ko mun ga mutum yana tahiya saman ruwa ko ya tashi yana hero sama, ya ce wallahi ba za mu gaskata sai mun auna shi da Ƙur'ani da sunna. Da haka in ruha ido ce gare ka, in sihiri, za a auna ka ne da alkitabu was sunna. An fahimci wannan? Fa yu'rafu, sai a gane, bil muwafaqati lahuma, idan ya zamanto ya dace da Qur'ani da sunna, wattiba'ihima, An san shi da bin Qur'ani da sunna zahiran wa batinan, a zahiri da ɓoye, to sai a ce wannan waliyi ne. Amma idan ba haka ba, ko zai zamanto ihana gare shi, ko ya zamanto matsahi ne, ko kuma yana mutane waɗansu 'yan dubaru ne. Wa min fada'ilil awliya, yana daga cikin falalar waliyai, ma rawahu al-Bukhari fi sahihi, abin da Bukhari ya rawaito a ingantaccen littafin shi, an Abi Hurairata, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, annahu qala, cewa Abu Huraira yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa, inna Allah tabaraka wa ta'ala qala, Allah wanda albarka shi ta yawaita kuma ya ɗaukaka yana cewa, man adali waliyan, wanda duk yake kiyayya da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, to na shelanta mai da yaki. Wato da haka mutumin da duk gana Allah ne, to ka daina zaluntar shi, saboda in ka tsokane shi Allah ke tsaya mai. Malamai sukan ce a duk faɗin musulunci zunubi biyu ne aka gayi cewa in kana yin su ko in ka yi su to za ka yi yaƙi da Allah. Na ɗaya, cin riba, na cewa idan mutum bai tuba bar cin riba ba, fadhanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Haka kuma babin adawa da ainihin waliyai. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.